Ai muna da al'adu da tarbiyya mai kyau da aka koya mana. Mu da ba wai fa aski ba, hula ma nan ka ga nan wasu aibu ne su ganka ba hula. Wallahi a nan masallacin, Allah ji kan Malam Jafar, a nan lokacin ba a gina wannan masallacin ba, farkon buɗe Usman bin Affan ana wannan. Wata rana malam ya fito daga makaranta, ni kuma na taho ina sauri na makara, ni nake kiran sallah a lokacin. Sai ya ganni ba hula, sai na je sai na gaishe shi, yana kallo na ya ƙi ya kula ni. Na daɗa gaishe shi ya ƙi kula ni. To ni na ɗauka makarar da na yi ne ban zo na kira sallah da wuri ba. Daman shi haka yake, idan an zo ba a kira ba sallah to sai dai ka ga ya fito da kansa yake kunna lasfika ya kira, wanda duk yake tsohon ɗan masallacin na ya sani. Duk na shiga damuwa, sai da zan tafi shi, me yasa ka fito ba hula? Wallahi ina tuna wannan abu a nan gindin makarantar nan, bakin gate ɗin nan yana nan. Lokacin ko aure ban yi ba. Me yasa ka fito ba hula? In mun tsawa na rasa me zan ci, kan sake ganin ka ba hula kuma ka makara. Wannan faɗan har yau ban manta da shi ba. Duba kuma ka ga hula. Muna da al'adu da tarbiyya da ɗabi'a da iyayenmu da kakanninmu suka gina mu akai. Kamala, shari'a ta yadda da kamala. Na yadda ba dole ba ne, akwai abubuwan da al'adarmu ne ta nuna mana mu yi, amma abu ne mai kyau, zai ƙara maka matsayi da mutunci. To shari'a tana aiki da irin wannan. Yanzu mutum ya bar al'adarsa ta aski ya je kama al'adar kafirai, ai bai yi ba yi. Ko mutum yana jami'a ko yana makaranta ko yana kaza, ku daina yi, bai da kyau. Ɗan ƙaramin abu fa in ka rena shi wallahi sai ya ja maka bala'i a kabarinka. Ƙaramin abu. Lokacin da muka yi wannan karatun na alƙaza, da zuwan ɗan uwa ya kira ni daga Neja, ya ce kaga malam kun yi karatun na a Kano, wani da yake bibiya yana bin karatukan nan, sai ya zo ya ji, sai ji kamar sabon karatu bai taɓa ji ba. Ya ce yana yi, amma abin mamaki in zai zo masallaci ko cikin mutane sai ya sa hula sai ya rufe. To da abin arziki ne za ka rufe? Sai ce alhamdulillahi, yau zan je in cire gashin nan saboda Allah, tunda Allah baya so ni ma bana so. Wallahi. To samari ku yi ƙoƙari ku kyauta rayuwarku. Wannan samartakan in ka yi ta mai kyau tana taimakonka har tsufanka da girmanka wallahi. Mala ya halatta mutum ya sallah da singileti? Eh, zai iya yin sallah da singileti in a wani yanayi yake ciki. Akwai wanda bai da lafiya, ko wanda yake da larura, ko wanda yake cikin wani yanayi, amma ya saka riga kammalalliya ya fi. Abin da yake faruwa shine annabi ya hana, ya ce la yusalli yanna ahadukum, kada ɗayan ku yi sallah, ko la yusalli ahadukum wa laysa ala atiqihi minhu shay, kada wani ya yi sallah a kafaɗarsa ba wani abu a kai. Da ka sharaɗi ne in za ka yi sallah, annabi ya ce in za ka yi sallah sai ka rataye wani abu a kafaɗarka. To shine wasu suke ce ai to singileti ko shirt ai an rataye wani abu a an rataye wani abu a kafaɗa. To amma singileti ba ta da kamala, tunda a gaban Allah za ka tsaya. Innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da Ubangiji, tunda a gaban Allah za ka tsaya to ya kamata ka saka riga cikakkiya in dai ba wata larura ba. Misali sai aka ce sarkin garinku yana gayyatar ka, za ka je ka ga sarki gobe ƙarfe 10:30, kana da sabuwar singiletinka, sai ka ɗaura sai ka tafi. Za su barka ka shiga?
Saboda me? Sarki ya fi ƙarfin a gan shi da singileti. To sarkin sarakuna fa. A lokacin da na yi Allahu Akbar, ai Allah ne a gabana, haka mai alali ya gaya mana. Ya ce in kai Allahu Akbar kawai za ka ji cewa ga Allah ne a gabanka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yanzu ba muna magana sallar ta yi ko ba ta yi ba, muna magana akan kamala da kima da mutunci. Yanzu ko ita ko hulan nan, ai duk wanda ya sallah ko ba hula sallarsa ta yi ai. Saboda yan samari yan ustazai a ce ai to wai na aya ina hadisi da ya ce kaza, wani masallaci sun hana mai mara hula ya tsaya tsawon gaba. Eh, ra'ayinsu ne, fahimtar su ce. Suna ganin tunda sallah kamala ce, ya kamata wanda zai tsaya a bayan liman shi ma ya zama mai kamili. Ma ka je ka cire hularka, ka je ka sa wata riga kamar za ka tafi kashe gobara matsatsiya, kana ruku'i ƙugunka a waje, kuma ka zo ka tsaya a bayan liman. Kai yanzu wannan a tura ka a ce kai ne za ka yi mutane limanci, ai kai ma ka san akwai ɗan nauyi nauyi ai. To ba mutanen ake dubawa ba jama'a, ku manta kuke Allah in ana sallan Allah ne ake gani, sai ka ji cewa yanzu ina gaban Allah ne nake haka. A nan fa muka karanta da ku saboda khushu'in malamai magabatan nan na kware, wani kafarsa ce take ciwo, aka ce za a gutsure ta a yanke, yace dan Allah ku ƙyale ni, in na kama sallah ku zo ku yanke ta, saboda idan na kama sallah ne gaba ɗaya na koma gaban Allah, so lokacin da za ku zo ku sare ta ku cire ta, ni Allah ne a gabana kawai. Kuma hakan aka yi, aka zo yana sallan, aka zo aka sare kafar, sai dai ya faɗi sumamme, amma dai yana sallah. So kullum idan an ce sallah, sallah tana da muhimmanci, kada mu ɗauke ta da wasa. In an yi sallar ta yi, kuma inda larura da buƙata za a yi. Ban ce sallar ba ta yi ba, tunda hadisin cewa walaysa ala atiqihi minhu shay, ba komai. To wannan singiletin ko da ta hau kan kafadarsa ai shay'un ne ai. To amma hamatarsa a buɗe ne, in yayi ruku'i babu dai kamala a ciki. Allah gane ne. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah saka maka da dukan alkhairi, Allah shi ba da lada. Ya faɗi sunansa. Ya ce idan mutum ya alwalar sallar magariba, bayan an gama sallah sai ya samu guri sai ya zauna a masallaci suna hira a masallaci kawai sai lokacin sallar isha yayi. To yanzu malam zai iya zuwa ya sallah da wannan alwalar da ya ta magariba? Ƙwarai kuwa, ai hira ba ta karya alwala ɗan uwa. Eh, hira ba ta karya alwala, sai dai kawai dai ya je ta istighfari, hirar da yayi ta saban Allah ne a masallaci, to sai ya nemi afuwar Allah, Allah ya yafe masa. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullah, malam, mutum ne janaba ta kama shi ko ya mafarki mani ya zubar masa, to ya halatta ya je ya wanke inda mani ya zuba masa, ya je sallarsa ta asubahi, sai da safiya je ya wankan. Shin wancan sallah tasa ta yi? Wace yi ba. Ai shine malam amfanin zuwa makarantar ai. Eh, kakkai mamaki, bai sani ba ne wallahi malam, bai sani ba. Idan janaba ta zo, janaba ta kama ka, na yi bayani a karatu, alwala ba ta da ƙarfin da za ta tsayar da kai gaban Allah da janaba a jikinka. Kai yanzu baka ce babu ruwa ba, cewa kai kawai san lokacin sallah yayi, wataƙila gaggawa yake kawai bari ya je wanke iya maniyin sai ya je sallah, wai idan gari ya waye ya je ya wanka. In kai haka sallah ka bata yi ba, kuma Allah bai zai karɓa ba, dan ka yi sallah baka da alwala baka da wanka. Da haka me za ka yi a lokacin? Ka shine ka je ka yi wanka. Duk inda za ka nemi ruwa ka je ka nemi ruwa. In ko ruwa igagara, to sai ka je ka nemi ƙasa mai kyau ka yi taimama, kuma taimama ba ta da wahala. Ka ga hannunka haka, ka samu turɓaya ko ƙura ta ɗakinka ko ƙurar kan windo ko bakin ɗakinka ko ƙasa ko ina ne, kawai ka buga hannu ka shafa ƙasa ɗaya haka, ka ɗora ka damɓar hannunka sai ka karkaɗe haka, ka shafa ƙasa sai ka karkaɗe haka.
In ka karkaɗe, me amfanin karkaɗewa? Ka karkaɗe tsakwarkwani, sai ka shafa haka hannunka zuwa wuyan hannu kamar yadda kake alwala, ka shashafa, sai kuma ka shafe fuskarka da na maka bayani, iya fuska duka ka shafe, hannu iya gwiwan, iya wuyan hannu, fuska iya fuska, na maka bayani ina fuska take. Khalas, sai ka je kai kadika mata sallah, kai sallah. Ya halatta kai nafila ma, ka jira liman da wannan taimama tunda baka da ruwa. Wannan ita ce taimama. Bugu ɗaya, karkaɗe hannu, wan shafa zuwa wuyan hannu, ka shafe fuskarka, shikenan ka gama. Riwaya da ta ce har gwiwan hannu bata inganta ba. To wannan taimamar in kai, ya halatta ka ta karatun Qur'ani har rana ta fito, ya halatta kai sallah asuba, kai zikiri har rana ta fito, komi da kake yi da alwala ya halatta. Wannan taimaman ta ɗauke maka nauyin wannan janabar. Idan ka koma gida kuma sai ka samu ruwa, sai ka yi wanka, shikenan ka ɗora azahar ɗinka. Amma matuƙar ba haka ka yi ba, ko da ruwan alwala ka je ka yi alwala, ka je ka yi sallah, ko da ka wanke janabar to bai ba, sai ka watsa ruwa a kanka, sai ka yi wankan nan gaba ɗaya. Allah ganar da mu. Kuma ina ba da shawara a ci gaba da zuwa makaranta. Lallai Allah ya maka rabo da ka fahimci wannan abu. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce assalamu alaikum, ni ɗaya ne daga cikin mutane masu bibiyar karatukanka wa'azi, ina jin daɗin karatuka alhamdulillah, kuma ina ɗaya daga ɓangaren da nake jin daɗi da kake kai ziyara garuruka domin gabatar da wa'azuka da lacca, musamman da aure da makamancin haka. To amma mu malam gaba ɗaya baka yi mana yankinmu, wato Rogo Local Government, kuma muna buƙatar mu ƙaru da iliminka musamman akan zamantakewar aure, don wallashi haka ya ce wallashi, ina jin yan Rogon wallashi suke cewa, ni dai baran karanta wallashi ba. Wallahi ya ce ji nake kamar ka ƙyale inda kake karatun tafsiri ka koma garin mu Rogo. Da Allah malam zan so koda sau ɗaya ne ka kai mana ziyara don mu amfana da abin da ake karantar da mutane, ka taimaka mana har ma da kuɗubar juma'a da lakca ta biki. Ina wa malam fatan alkhairi, ni ne wani wani. To Allah ma albarka, Allah saka maka da alkhairi. Shi wa'azi da kake gani ana zuwa ba wai haka ake tafiya ake zuwa ba, da tsari ake zuwa. Sai ka je ka tambayi mutanen naku na Rogo, ku kuna ina ba ku je kuka yi gayyata ba. Duk in ka ga malami ya je wa'azi, rubuta masa ake, aka ce malam zo kai kaza. In yana da lokaci sai ya ji, in bai da shi kuma sai ba da uzuri. To Allah saka maka da alkhairi, Allah shi ba da lada. Insha Allah ta'ala lokaci yana nan, wataƙila za a ji insha Allah. Sai ku bi hanyar da ake bi ake gayyata sai a ji, ba abin da zai hana mu je insha Allah bi idnillahi ta'ala. Allah ya maka albarka, ya ƙara maka kwaɗayi. Yan uwa Corpus, Muslim Corpers Association of Nigeria, MCAN Kano State Branch, sun aiko da wata takarda da na san dai addu'a suke nema, kuma da sanar da mutane sun shirya wani appeal fund ne na gina masallaci, masaukin ɗalibai da sakatariya ta Corpers ɗin su 'yan bautar ƙasa musulmi, da za su kashe 52,771,223. Ga account number ɗinsu na Jaiz Bank da kuma sauran bayanai. Suna buƙata ya musu addu'a, Allah ba su ikon yin wannan aiki, Allah ya ba ku ikon yi, kuma Allah ya ciyar da wannan zance ga wani daga cikin manya-manyan masu hali ko wasu su zo su taimaka muku a gina muku. Allah ya gina muku gidan aljanna, ya gina muku na duniya. Allah mu ma ya gina mana, ya sa mu cika da imani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.